KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har ila dai a cikin cigaban da muke da zagaya da tattauna da al'umma domin samun bayanai dangane da irin nasarori da kuma cigaban da aka samu cikin shekara ɗaya kacal ta mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Yanzu ga mu tare da mai girma kwamishinan ɗaya da cikin sabbin ma'aikatan da aka kirkiro, wanda ke sanin kowa ne mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga hasashensa da kuma tunaninsa na cigaban al'umma ya kirkiro sabbin ma'aikatu guda tara domin ƙara inganta lamarin jihar Kebbi baki ɗaya. Yanzu ga matar ɗaya daga cikin kwamishinonin wannan sabbin ma'aikatan, wanda kwamishinan wani ma'aikatan ko shine
Hayatuddin Ahmad Bawa.
To ranka daɗe, barka da yau.
Barka ka dai.
A ranka daɗe, ganin irin yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi yadda kufa a kayan da na ganin cewa ya sauya fasalin jihar nan, kama tun daga ababen da ake gani ido da ido har zuwa ababen da suke danganci cigaban al'umma da kuma kyautar rayuwarsu baki ɗaya. Kasancewan ka ɗaya daga cikin kwamishinoni ko kuma kwamishina na ita wannan sabuwar ma'aikata, za mu so mu ji wani haske za a ƙara dangane da yanayin wannan ma'aikatar bisa ga ƙudurin mai girma gwamna ganin cewa ya ciyar da jihar nan gaba.
Ta'awuz billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunan ministry din Ministry of Physical Planning and Urban Development.
Masha Allah.
A turance. So wannan ministry ce wadda mai girma gwamna a cikin iliminsa da hangen nesa da kwazonsa ya kirkiro ta daga tsohuwar Ministry of Lands aka hidda ta, ba don komai ba domin ya kawo ci gaba kusa ga al'umma. Kuma alhamdulillahi, daga lokacin da aka kira wannan ministry tamu an samu ci gaba ƙwarai da gaske. An yi abubuwa na alheri, abubuwa wayanda jama'a suna gani da idanunsu, ba wai a rubuce ba. Abu ne wanda gashi nan ga hili, duk wanda ya gani, duk wanda ya zo zai gani, insha Allah.
Masha Allah. To ranka, idan muka duba daga cikin ababen da aka yi na ci gaban al'umma kuma kyauta rayuwar al'umma, musamman dai a cikin birane, sanin kowa ne duk wanda ya shigo birnin Kebbi ya ga irin yadda aka ƙawata gari da tituna kuma ce fitilun titi da kuma sabbin tituna, wanda ke a da can sai muga cewa wannan fitilun kamar suna ƙarshen kulawar kuda, to kuma sai kasance yanzu ga ta zama ma'aikata su kutum. Wani mataki kuke ɗauka domin ganin cewa wannan ababen an yi maintain ɗinsu kuma ce an kula da su yadda ya kamata domin a ana cin more su?
Eh to, kamar yadda ka sani, a can da wayannan hitilun da kai magana wutar lantarki suke amfani da shi, wanda kuma wutar lantarki kowa ya sani abu ce wadda yanzu tana da tsada. So duk wata ana biyan kuɗin wuta a gare su. Amma yanzu da aka tsaya aka duba aka ga cewa wancan abubuwan suna da wahalar kula. Na farko kaga za a biya kuɗin wuta, na biyu gwalab gwalab din suna mutuwa sai an canja su, canza su ma wani aiki ne, sai kana da wata mota ta na'ura wadda za ta hau sama, ba wai kwance shi za ka yi ka hau ba. So kaga saboda wayannan abubuwan aka ga cewa daidai ne yanzu a canza sauyi. Wannan harka ta sola, hasken rana yana powering gidaje ma, ba ma street lights ba. Shine aka ce to bari a canja kanu wayannan wutar, ya zama number one a eliminating maintenance cost sosai. Kaga ba maganan biyan kuɗin wuta, ba maganan sayan gwalab, ba maganan a ce in ma har ta kama a hau sai in canja kan za a yi gaba ɗaya. So kaga yanzu number one, gyara ma in za a yi akwai na'urar da ke wannan gyaran. Sannan kuma ba a biyan kuɗin wuta, ba canja gwalab. So kaga zai so mana sauƙi wurin maintenance sosai. Kuma akwai garanti wanda shi dan kwangila ya ba da, wanda akalla kowace wuta sai ta yi shekara ɗaya tana aiki ba tare da mata mutu ba. In ta mutu zai to ya canja mana kyauta. So kaga daga nan kuma sai ita kuma gwamnati ta ɗauka ta ci gaba, insha Allah.
Ranka da ya daidai wannan gabar za mu so mu ji ko kuma tanadi yake domin ganin cewa an samu 'yan gida, 'yan ƙasa, 'yan jiha wanda za su ɗaukan tanadin, misali tattalin bayan lokacin da bayan shekara ɗaya ya wuce, domin kulbar da kulbar jima wata rana a samu wani ko wata fitilar ta ɗan samu tangarɗa ko na kasu wanda ke buƙatan gyara ko canjin wani abu.
A to alhamdulillah, ai kamar yadda kowa ya sani, ai shi aikin gwamnati ai ci gaba ake yi. Wani zai zo ya yi iya nashi ya ƙara gaba, wani ya zo. So ai in dan kwan ai wannan da na gaya maka ai terms of contract ne na cewa sai ta yi shekara ɗaya akalla sai ya ba mu garanti.
Na wanya tana aiki. So kaga in ya da aka gama wannan lokacin, kaga ai zai dawo mana da shi ya yi mana hand over a ministry. Mu kuma ministry ai muna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka san wayannan abubuwan. Dan aka samu wayannan matsalolin, which kuma za a same su, za su iya sha muna kan wayannan matsalolin insha Allah.
Yawa, dama abin da muke so jama'a su sani kenan, domin a da san da ke lokacin nan na wutar lantarki ne, na san a wancan lokacin akwai masu zagaya suna kulawa da inda suka ta lalace don a zo a gyara. To mai yiwuwa kila ko yanzu akwai wannan din, ko kuma a shi mutanen anguwa su ne suke da alhakin idan suka ga fitila anguwan su bai kama ba, su zo su kawo koke ko su kawo korafi don a gyara.
Ai options biyu ne ai, kamar yadda ka faɗa. Mu ma'aikatan mu suna yin wannan aiki, ai aikin su ne, saboda ai ana department na electrical services wayanda suke kula da wayannan abubuwan. Amma kuma duk da haka ai abu na gwamnati ai na al'umma, ai gwamnati al'umma ce gwamnati.
Tabbas, hakika.
To kaga in su ma in suka ga matsala ai su zo su kawo report. In suka kawo report, za mu je mu ɗauki mataki. So muna kira ga al'umma da Allah su kula, abun gwamnati nasu ne, ba don komai ba don su aka sa. Kuma wannan hasken yana ƙara mana abubuwa da dama kamar security ma na wuri. Haske yana kawo security, tunda kaga in akwai haske mugaye ba su iya zuwa su yi illa saboda za a gansu. So muna kira ga al'umma su kula da abubuwan da gwamnati ta saka. In suka ga matsala, da Allah su zo su kawo ƙara, insha Allah za a ɗauki mataki.
Masha Allah. To ranka da ya yau kai musulma, zan so dan taɓa wani ɓangare kaɗan. A da tun lokacin da komai ke ƙarshen kuda na kula da sha'anin gari da birane sauransu, mun sa daidai irin lokacin suna yin wani tanadi domin kauce ma ambaliya. Kasancewar idan muka duba daga cikin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, akwai gyaran titi, akwai tunan da aka yi, sannan kuma da gyaran magudanan ruwa, wanda yake wannan kusan a ce an yi shi ne saboda kauce ma ambaliya. To a naku ɓangaren, wani tanadi kuka ko kuma za ku yi domin ganin cewa an kauce ma ambaliya, musamman ta fuskan yashe tsohon magudanan ruwa da kuma rage shara inda take da yawa?
To alhamdulillah, kamar abin da kowa ya sani, wannan ma'aikata ita ke kula da shara da magudanan ruwa na cikin babban birnin jiha da kuma wasu birane na cikin wannan jiha tamu. Kuma kamar yadda kuka sani, duk shekara gwamnati tana zuwa ta yashe wayannan magudanan ruwan, ba don komai ba domin ruwa in suka zo su samu hanyar wucewa, saboda ruwa in ba su ga hanya ba za su makansu hanya ne. To kuma gwamnati ta tanadi hanyoyin nan through magudanan ruwan da aka yi, amma ana samun matsala, wasu magudanan ruwa ana cike su da shara, wanda muna kira ga al'umma cewa a daina yin haka nan, a daina wannan, saboda yana kawo illoli da dama, banda ambaliyar ruwa da yake jawowa, yana kawo cututtuka da dama, saboda ƙwayoyin cuta suna haifafa a nan cikin wannan magudanan ruwan. So yanzu kamar yadda ka faɗa, duk shekara wannan ma'aikatar tana zuwa ta yashe wayannan magudanan ruwan. So kuma wannan aikin kowane shekara ma insha Allah za a zo a yi shi nan ba da jimawa ba. Ina sa ran ma cikin sati mai zuwa za a yi wannan aikin insha Allah.
To malam, Allah shi kyauta.
Amin, amin.
A ƙarshe, me fatan ka da shi mai girma gwamna da al'umman jiha baki ɗaya?
Ai to mai girma gwamna ba fatan da za mu mashi sai fata alheri. Mutum ne wanda an san shi haziki, mai son talakawa, mai son al'umma, tun kafin ya zama gwamna har da ya zama gwamna. So ba abin da za mu mashi sai fatan alheri. Allah ya taimake shi ya sauke nauyin da Allah ya dora mashi. Allah ya ƙara mashi hazaƙa da basira na ganin cewa ya tayar da al'ummar jihar Kebbi da al'amuran jihar Kebbi daidai. Su kuma al'umma muna kira gare su da su ƙara ba gwamnati da mai girma gwamna goyon baya, saboda in babu goyon bayan al'umma da jama'a, gwamnati ba ta tafiya daidai ba. So muna ƙara kira da su cewa su ƙara ba mai girma gwamna goyon baya, kuma su yi haƙuri in har suna ganin cewa ayyukan alheri ba su kawo gare su ba, insha Allah za su kawo gare su. Abubuwa a hankali a hankali ake ɗaukar shi, ba zai ya ɗauki komai lokaci guda ba, amma in aka sa haƙuri komai zai kai ga kowa in Allah ya so ya yarda. Muna godiya.
To madalla. A masu kallon da kuma sauraron mu, kun dai ta kai kenan a cikin wannan zantawa da muka yi tare da mai girma kwamishina na wannan ma'aikata ta wato inganta da tsara birane ta jihar Kebbi, wato Alhaji Hayatu Ebawa, tare da fatan Allah ya taimake mu kuma Allah shi mana jagora.